ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر.
To, wa sallallahu wa sallim ala man la nabiyya ba'dahu, Muhammad nabiyullah wa rasul, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabi wa man salaka sabilahum bi khairi suluki ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna nan cikin Suratul Bakara, za mu tashi aya ta 183.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am. Summa shara'a ta'ala fi bayani ahkam anwa'ul ibada albadaniya. To sai yanzu za mu shiga bayanan hukunce-hukunce na ibada da ya shafi jiki, ba wancan da ya gabata na kisas ko gado ba. Wa qaddama fi ma ya'ti as-sawm. To sai aka so mu kawo magana azumi. Wa huwa ibadatun fardiyya fi shakhsin wa amatun fi jami'i shara'i'i as-samawiyya. Domin kadiba azumi ibada ne da ya zama ga mutum, in yayi zai gina kansa, kuma gini ne ama na al'umma ga baki ɗayanta. Wannan azumi ya zo fi jami'i shara'i samawiyya, ma'ana an ce ma Yahudu su yi azumin nan na Ramadan, an ce ma Kiristan su yi azumin Ramadan, kana musulmi su yi azumin Ramadan. Sai dai dokokin da ke cikin azumi ne asali, kamar da ko na musulmi, da ya zama Kiristan suka ga ya tsananta gare su, yakan zo lokacin sanyi, lokacin zafi, ga dokokin ba za a ci abinci ba, ba za a sadu da mace ba a daren Ramadan. To shine suka kauce ma ainihin ajiye shi a Ramadan, sai suka mai da shi kwana 50. Suka ce wai sun tuba da ƙarin kwana 20, shine tubansu. Sai suka zaɓi lokacin sanyi da jin daɗi sai su yi azumi. Amma mu musulmi muna nan daram, Allah ya tabbatar da mu. Fa innahu yukassiru shahawa. Me yasa aka ce azumi an sa ga kowa? Domin yakan ɗebe tunanin sha'awa da ke zoman mutum. Mutum ba zai ji alaman yin barna ko makamantarsu ba. Kama ƙala alaihi salatu wassalam, kamar yadda annabi ya ce, ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari, ma'ana ba su da aure kenan. Man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj.
Wanda ke da iko daga cikinku ya ɗauki takalifi, ya yi aure, ya biya buƙatan aure da makamantansu. An gane? Duk ba nan ya shigo. To falyatazawwaj, ya yi aure shi ya fi. Fa innahu agadda lil Basri wa ahfazza lil farj. Domin azumi na aure yana taimako wajen ya kame ganinka daga kalle-kalle, don kana da mata, abin da ke jikin wancan shi ke jikin wancan. An gane?
نعم.
Kuma yana tsara farjin mutum daga auka mazina. Amma wa mallam yastati, wanda ba zai iya yin aure ba na biyan sadaki da ɗaukan nafakat da makamantansu, fa alaihi bisau, to ya azumi. Ngano shi azumi, fa innahu lahu wuja, domin garkuwa ce gare shi da za ta hana shi auka barna. An gane? To malai na fassara ba a ma'unin nikah kamar da muka faɗi, wal wuja ay qatu li shahawati, na yanki sha'awa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kun imani, kutiba alaikumus siyam, an hukunta yin azumi akan ku, yani farada, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kaman waɗanda suka zo na addinin sama, kaman Kiristan, Yahud, duk su ma an ce su yi, min al-umam al-anbiya wa min al-umam wal anbiya min ladun Adam, tun daga akan annabi Adam ila ahadikum, har zuwa kanku. Ashe babu ibada da daddiya tsohuwa kaman azumi. An gane? Ni yasa aka ce ku yi? La'allakum tattaqun, ko ka kare kanku daga ma'asi, sabon Allah. Mi yasa? Fa innahu yukassiru shahawa allati hiya mabda'uha, domin daga sha'awa ne ake auka maɓarna. An gane? To sai ya kashe muku sha'awa, sai ka ji da azumi da rana babu abin da kake sha'awa sai dai me? Sai dai ka kwanta ka huta. An gane? Duk wata harka na jin motsin mace baka jin shi. Eh, Allah ya taimake mu. Na'am.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ayyaman, kwanuka ne, ma'ana na sababi siyami ai yasumuna miqdaran, wani iyakanci abin da aka sa muku ne, ma'adudat, wanda ‘yan kwanuka ne ‘yan kaɗan, ƙala'il, ‘yan kaɗan ne, ai mu'akkatat bi adadin ma'alum, an sa mushi lokaci da yawa abin sani. Wa hiya Ramadan, shine watan Ramadan, kama sayati, kamar da bayani zo cikakke. Wa qallalahu, an ce ɗan kaɗan ne, ayyaman ma'adudat, ‘yan kwanuka ne ‘yan kaɗan. Me yasa aka ce ‘yan kaɗan ne? Tashilan alal mukallafi, domin abu ne mai sauƙi wanda aka ɗora ma wanda ya zama ya balaga. An gane? Mai sauƙi ne ƙwarai, yani ba mai yawa ba ne, ba mai nauyi ba ne. Faman kana minkum, duk wanda ya kasance cikinku, hina shuhudihi, lokacin da ya ga watan Ramadan, in yana maridan, baya da lafiya, wannan rashin lafiya shi ya sani, ba ce sai rashin lafiya ya kai kaza ba. An gane? Au ala safarin, ko yana kan tafiya, musafiran safaral kasri, nisan kasaru. An gane? Wa ajhadahu, kuma in yayi azumin zai sha wuya. An gane? Ga ya samu abu guda biyu kenan, nisan kasaru Kuma azumin zai ba shi wuya in yayi. Ashe wataƙila in a mota ne kaga babu magana kenan, balantana ko jirgin sama, amma ba a ce dole ba, an gane? Wataƙila wani ma zai shiga mota ya ce ya sha wuya, ko wani zai shiga jirgin sama ya ce ya sha wuya. To sai mu bar shi dai a hukuncin shi ga ƙashin kansa, an gane? In zai yi wannan fi halai, a cikin wannan hali guda biyu, ko rashin lafiya zai ji azumi ya ba shi wahala, shi ya sani, kun gane? Ko yana tafiya zai ji azumi ya ba shi wahala. To in halin ya zama haka nan, fa'aftara, sai ya bar azumi, ma'ana ya ci abinci, fa'iddatun fa'alaihi ma aftara min ayyamin uka, sai ya ƙidanya waɗansu kwanuka na daban, ya sumu ha badalaha, abin da ya bari a watan Ramadan kwana kaza, to bayan Ramadan kuma sai ya dawo kwana kaza ya yi su, an gane? Wannan fil umur ne, a cikin rayuwa. Ga Malikiya ne ba a so ya wuce wata shekara. In ya kai wata shekarar ya dawo, to zai ba da fidiya, an gane? Eh, amma ga wa'insu mazahib fil umur, domin ba iyakance ba, cikin rayuwa ne. Wa alal ladina yutiqunahu, sannan kuma har ila yau azumin nan ga waɗanda ke iya yin azumin, yaf'alunahu bi mushaqqa, idan za su yi azumin za su sha wuya, kaga kalhamil, mai ciki, wal murdi'u, mai shayarwa, kun gane ko? Za ta shigo cikin wannan duka, za su iya yi azumin amma da wahala, kun gane? To su irin waɗannan fidiyatun, za su ba da fidiya ne, ta'amu miskin, za su ciyar da miskin kadara ma ya aquluhu fi yawmihi, sai a diba gwargwadon abin da zai ƙosar da shi a yininsa, wa huwa muddun, shine kamar muddun nabi, an gane? Min galibi qutul balad, mafi rinjayen abincin mutanen garin, kamar nan garin Kaduna abinci biyu ne ko? Masara, shinkafa. Nan ba za a ba da gero ba ko? Nan ba gero, ba dawa, don ba a cin shi mafi rinjaye. To likulli yawmin, ga kowace rana ta sha. Wa fi qiratin bi idafatin fidyatun, wa hiya lil bayan, wa kanu mukhayyirin, an ba su zaɓi ne, baina sawmi bil mushaqqa, ko su yi azumin nan da wahala, in sun yi sun ce ni zan iya yi, babu laifi, wal iftar wal fidyatu ma al qada, ko su yi su ƙi su bar azumi, su ba da fidiya sannan su ramka, an gane? Eh, ɗayan biyu ne. In sun ga dama su ce a to babu komai, ina dai shan wuyan azumin, zan yi dai yi, ba laifi. Ko ku a'a, zan bar azumin nan amma zan ba da fidiya da ainihin wato ramkawa, shine ga Malikiya, an gano ni ko? Wannan ya yi kyawu. To faman tatawwa'a khairan, duk wanda ya ƙara wani azumi wanda ba ta farilla ba, bi ziyarati sawmi ghairil fard, yayi wani azumi na tadawu'i na ba na farilla kamar Ramadan ba, yayi shi, wato allazi yani banda wanda aka rubuta ga shi mina siyamin nafila, na azumin nafila, kama bayyanta ha as-sunna, kamar da sunna ya bayyana, fa huwa, in ya irin wannan tadawu'i, khairul lahu, wannan alheri ne gare shi, an gane? Ashe bi ma'ana za mu yi Ramadan, za mu yi mene kuma? Azumi na tadawu'i, saboda fawaid ɗin da ke cikinsa, an gane? Wa an tasumu, sai aka mai da zancen har ila yau, wa'yancan da za su yi azumin can da wahala, aka ba su dama su bar azumi su ciyar su ramka, to da za su yi azumin, an gane? Da wannan wahala, khairul lakum, shi yafi alheri daga barin azumin, an gane? Eh, Yin azumin yafi min al-iftar wal fidyati fi haqqi alladhina yutiqunahu, akan waɗanda za su iya amma da wahala. Ashe kaga yin azumin shi yafi, saboda abin da ke ciki na lada na daraja ya fi a ce sun bari. Sai dai idan ba za su iya ba kuma, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ay tatawwu'ul wajib khairul lakum lima fihi min kasri shahwa, ko ku maida abin nafila, azumin nafilan nan khairul lakum. An gane?
نعم.
Domin me? Akwai fa'idan karya sha'awa cikin shi. To ku yi azumin yafi. In kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna ma sani, annahu khairul lakum, alheri ne gare ku, faf'aluhu, ku aikata shi. Wa amma allazina la yastati'una sawmal batta, akwai waɗanda su kuma da ɗai ba za su iya tsayan azumin ba, likibirin, saboda shekaru. An gane? Su shekaru ba zancen za su iya yi da wahala ba ne, su ba ma za su iya ba. Au maradin la yurja bur'ahu, ko mai ulsa mai ƙarfi. An gane? Wanda ba a tamanin a warke. An fahimta? To duk waɗannan su biyu, fala sabila lahum lisawm, ba su yin azumi. Wa yandubu fi haqqihim alfidya faqat. Su kulli yomin ba za a ce za su ramka ba ne, duran da aka kai azumi ne za su ba da fidiya. An gane? Mudun nabin nan. An gane wannan ko? Ba wai su tara kuma na kwana 30 su ba da ba, bai yi ba. Domin ba ya zama wajibi ga mutum sai ran da ya cimma rayuwar shi. An gane wannan ko? Ba za su ce bari in tara mu miƙa ba. Sai dai kullum in aka kai su kuma sai su yi. An gane wannan ko? To su bayyana ayyamul ma'dudat bi qawlihi. To zai gaya mana kwanukan nan da ya ce mana ma'aduda yan kaɗan ne, ga suna. Shahar Ramadan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
To ga watan sai bayani shi, shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Daga cikin darajan wannan wata shine Qur'ani an saukar da shi min al-lawhil mahfuz. Kaga ana cewa abubuwa suna tafiya da girman su ne. Menene sai a ce sharful makan wa sharful zaman? Kaga misali ne baku. Yanzu sharful makan, domin wuri sai ai lada ya ruɓanyu. Yanzu wanda ya sallan azahar a Maka, kun gane? Saboda kasancewan bagiran Maka ne, kaga wannan sai ya samu lada wajen 1000. Kai in kai sallan azahar nan lada 20 da wani abu. Wannan sharfu almakan. An gane? To haka Allah ne ya khuluqu ma yasha'u wa yakhtar. Shi ya halicci abin da ya so kuma shi ya zaɓa, ya ba wancan daraja, ya ba wancan daraja. An gane? Ba za ka yi tambaya ba. Wa sharfu zaman, yanzu ga Ramadan, aikin da za ka yi guda sai ka yi shekaru, misali a ce maka lailatul qadri masalan, samun nafila raka'a biyu a lailatul qadari, za ka iya shekara 83 kana ibada baka tsaya ba sannan ka samu lada. Kaga sharfu zaman. Kun gane? To Waɗannan duka aikin Allah ne, shi ke zaɓa kuma shi ke fifitawa. To domin duk abin da ya taho, mi ya ƙara ma Ramadan girma? Saboda Ƙur'ani ne ya sauka cikin shi. An gane?
Na'am.
Ƙur'ani ko babba ne, to saka shi ma wanda ya bi babba ya zama me?
Ba zama babba.
Mi yasa ummatu Muhammad suka zama babba? Saboda mene? Annabi Muhammad shine Akhirul anbiya wa rusul.
Anbiya.
Kaga ya zama, sai ya zama duk al'umomi sai su biyo wa bayan wannan al'umma.
Biyo bayan.
Sai muka zama tawagan mu tawagan babba ne. An gane?
Na'am.
Ai ko yau ne ma yanzu inda za a ga motar ka ta manne, kuna tare ko kun haɗa mota guda da gwamna, ya buɗe nan ka buɗe, akwai wani ɗan sandan da ya tsaye da kai, ya ce ranka daɗe san da zuwa koko kai ma haka haka ka ɗan ƙara bubbuɗewa. Saboda kun tafi da wannan daraja ɗin.
Na'am.
An bai wannan ko?
Na'am.
To waɗannan darajoji ana so mu gane. Shi yasa ya in kai kuskuren gane darajojin, to sai a samu matsala. An gane? Menene darajojin nan? Kowane daraja ka gane shi. Yanzu ma cikin sharfu zaman, lokacin nan na watan nan, mun samu wannan daraja. Ila sama'i duniya, sai aka saukar da Alqur'ani zuwa saman duniya fi lailatul qadari. An gane?
Na'am.
A lailatul qadari, a lailatul qadari aka saukar. Yoshi da lailatul qadari? Kaga hikima Allah sai ya ɓoye. Me a hikiman boyewa? Don ya jarabce mu. An ce da Annabi alaihi salatu wassalam an gaya mishi, ya fito da niyyar ya gaya mutane husuma, sai ya cimma wa'ansu. Kafin a gama sai Allah ya mantar da shi, domin daman ka'idan addini ne. Allah ya ce sanuqri'uka.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله.
Illa ma sha Allah. In ya so sai ya manta kai, ya mantar da kai saboda ya zama jarabawa. An gane? Eh, wanda yake wawa sai ya jira ya ga dabara zai yi. Da lailatul qadarin nan, wa'insu malamai su ce yana iya fadawa goman farko, yana iya fadawa goman tsakiya, mafi rinjayen zance goman ƙarshe. Kai wani lokaci ma Annabi sai aka ga ya ɗaga sai Shawwal ya je itikafin. Gani?
Na'am.
To sadaka she kowane lokaci yana iya canza, zamani zamani. Abin da ake so ka yi gaskiya ko?
Na'am.
Ka yi gaskiya za ka yi. Kulli yomin ka ci gaba da gaskiya. Allah sa mu yi gaskiya.
Amin.
Hudan, shi wannan Qur'an, hadiyan min ad-dalala, yana shiyarwa daga barin bata. Wa yake shiyarwa? Linnasu, ga mutane. Wa bayyinati min al-huda, kuma ayoyi ne fayyatattu, yani wadihat, fayyatattu, suka kawo maganar yadda shari'a take, mimma yahdi il haqq min al-ahkam, wanda in ka kalli Qur'ani komai ya zo da shi ne tangaryan don ka zama shiryayye a hukunce-hukunce. Wal furqan, shi kuma Qur'ani nan yufarriqu bainal haqqi wal batil, sai ya zo ya raba mana mi gaskiya mu gane gaskiya, wal batil, mi ƙarya mu gane ƙarya, da Qur'ani ne. An gane ko?
Na'am.
Faman shahida minkum shahara, faman shahida, ba faman ra'a ba. Daga nan ne aka ta samun rigima can baya. Faman shahida, faman hadara. Gane?
Na'am.
Wanda ya zo yana halarci, wa huwa sahihun, da lafiyansa. Man shahida minkum shahara, ya halarci watan Ramadan, falyasumhu, falyasumhu, amrun bi wujubi saw, wajibi ne sai ya azumin. An gane ko? To kaga wannan ya nuna ashe azumi in ka zo ne ya zama wajibi. To in baka zo ba fa?
Bai hau.
An gane?
Na'am.
Da mutumin da ya zama ya ɗau azumi, rashin lafiya sai ta kama shi, yana na a cikin rashin lafiyar har aka gama Ramadan, sai bayan Ramadan ya mutu, ya rasu, ana bin shi azumi? La, ba a bin shi azumi. Kun gane?
Na'am.
Ba a bin shi, domin rashin lafiyan Da ya tsallake watan Ramadan ya warke, to shine fa'iddatun min ayyamin uka, amma bai kai wancan lokaci ba. An gane? Sadaka bai zama wajibin akan shi ba, ya saraya. Sadaka ba zai, babu zancen ya rasu ana bin shi azumi. An gane wannan ko? Na'am. Wa bayyanat sunna anna awwal shahr, sunna ya bayyana mana cewa farkon watan nan yusbitu bi ru'yatil adalaini, da an ga adalai biyu sun ga watan ya tabbata. Waye adali? Adali kullu muslim, kowane musulmi adilun ne, sai wanda aka tuhuma. An gano ne ko? Eh, shine adalai ne din. Ba za a ce wani siffa ce da ba wane ne musulmi da wane da wane musulmi ne, to adalai ne. In sun gani shikenan, domin annabi cewa ka shaida ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu shi ashhadu an la ilaha illallah ashhadu ce, to a je a faɗi an ga wata. Kaga shine hukuncin adalai. An gane? Sai wanda adalcin sa ya sunce da ƙazafi da aka mai hukuncin ƙazaf na wannan, to wannan adalcin shi ya sunce. An gane ko? To saboda adalai biyu da sun ga wata ya tabbata, au jama'atu mustafida, ko a ce ana ganin wayancan muta biyu ba su da kamala na adalci kenan, saboda watakila ana tuhuma, to sai a kalli hukunci na gaba, jama'a mustafida, jama'a masu yawa. To in jama'a masu yawa, ko da ana ganin su haka haka ne, yawansu ba zai iya sa a tuhumce su da ƙarya ba. A gane? Misali a ce mutanen Kaduna karkaf su gani, kuna ganin mutanen Kaduna za su iya haɗuwa gaba ɗayan su yi ƙarya ɗaya? Ba zai yiwu ba. Shekarunsu ya bambanta, ƙabilunsu ya bambanta, tunaninsu ya bambanta, iliminsu ya bambanta, komin lalacewarsu ba su haɗuwa su yi ƙarya ɗaya ba. An gane? Ya koma hukuncin mustafida kenan. An gane? Shi ake ce ma jama'a mustafida. Nan ya wuce ƙa'idan adalai ne saboda ana tuhumtan wa'ancan biyu. An gane? Ko ba su da wata istiƙama sosai. Lil hilal, suka jinjirin wata. Au bi kamali sha'ban 30, ko a'a sai a duba sai da watan sha'aban ya cika kwana 30 ne. Ngane ko? To wannan ba buƙatar sai an gani ko ba a gani ba, shikenan kawai. Don wata babu a musulunci, babu wata mai kwana 31. Ko su ma turawan ai gumki ne. Laifi ne wani yayi aka ƙwace guda biyu aka ba wa'ancan. Kun gane? Allah sauke. To wa yajibu sawmu ala man wasala ilayhi al-khabar. To wani ba zai ga watan ba, to wajibi ne ya azumi in labari ya ci masa bizalika. Wala yura'a fi zalika matali an-nujum. Kai ce a to ai ga taurari, la, ba dole ba ne, ana iya samun matsala. Ba zai tsaya wai to ya ga taurari sannan ga maganan wata ba. An gane? La. Wa biladil islam kulliha wahida. To da wannan malam ya zo da hukunci babban nan, ce biladil islamu duk ƙasar musulunci ɗaya ne. Saboda ƙasar musulunci a nan bi ma'ana idan Saudiya ta gani mun gani. An gane? Duk bai ɗaya ne. In wanda kuma zai ci a'a, kowane ƙasa ko kowane gari da ganinsu ya yi. An gane wannan? Eh, amma sai a koma hukuncin inda ba sa ganin rana kwata-kwata, ko da inda ba kulliyomin dare ne. Kulliyomin dare ne cikin duniyar muke. Akwai duk kulliyomin dare ne, akwai kuma duk kulliyomin rana ne. To su ya za a yi? Sai aka ce a ɗauko auƙatu, lokuta na garin Makka, a ɗora musu. An gane? Wani suka ce la, ba za a ɗauko Makka ba a ɗora musu, sai dai a ɗauko ƙasa mafi kusanci da su a ɗora musu. An gane? Eh, sai su ringa kirdado. Saka tana yiwuwa da ranar kata sai ga mutane na cin abinci don su ko lokacin su ya kai. Eh, Allah shi ya halitta yi. A to yanzu ba ka gani yanzu In za ka tashi daga nan yanzu, za ka je irin su ƙasashen Malaysia, sai kai wajen awa 27 a cikin jirgin sama. Yanzu war haka ai suna tsakiyar dare ne. Ka gane?
نعم.
Ai duk bambance bambance ne. Na'am. To, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai aka ƙara maimaitar da wannan magana. Man kana maridan aw ala safarin, wanda bai da lafiya ko yana kan tafiya, ya kidan ya waɗansu kwanuka na daban. Malai taqaddama misluhu wa karrara, an ƙara maimaita wannan magana ne li Allah ya tawahham naskhihi bi ta'mimi man shahida, domin an ce man shahida, wanda ya gani. Kar ka ce wancan ƙa'idan man shahida ya shafa wannan ƙa'idan kenan. An gane? A hukuncin na nan shi ma ila yau. Ai suna halarci, suna da lafiya ne, ba su da lafiya ne, suna cikin tafiya ne. To man shahida, wanda ya halarci watan, falyasumhu, dole sai yayi koko.
نعم.
To mara lafiya bai zo ba, yana ciki. To ba shafa ayar ba. Har yanzu su sun shahida amma ba za su yi ba. An gane ko? Su an ɗebe su. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah manufan shi da hukunce hukuncen addini sauƙi gare ku. Wala yuridu bikum al-usra, ba yana nufin wato tsanani ne gare ku ba. Waliza abaha lakum al-fitra, don haka nan ne ya halatta muku ku ci abinci fil maradi wa safar. In kuna tafiya ku ci abinci, in ba ku da lafiya ku ci abinci, ku bar azumi. Kaga babu tsanani.
نعم.
Eh, ba za a ce kai dan ciwon nan ba, a'a, shi ya san ciwon shi, ya dai ji tsoron Allah ne kawai.
نعم.
An fahimci wannan? Ta ولكون ذلك في معنى العلة أيضا لأمر بالصوم, domin ya daga cikin dalilan azumi wace illa nan huna ba illa na mahaushi ba. An gane? Eh, dalilin da ya kawo maganar umarnin azumi, sai aka ce walitukmilu, ku cika wannan azumin, litukmilu idda, ku cika yawan kwanaki, ay uddatu sawmi Ramadan, yawan kwanukan Ramadan. Walitukabbirullaha, a lokacin da kuka kai ƙarshen azumi, kun gane? Ku girmama Allah da kabbarori. An gane?
نعم.
Eh, sai ku dinga takbirat alama hadakum, bisa irin abin da Allah ya muku na shiriya, arshadakum li ma'alimi dinahu, ya muku shiriya, kun san addini, yau kun yi addini kun kai ƙarshe, to ku yi ci gaba da kabarbari, wa la'allakum tashkurun, da wannan ne za ku gode ma Allah. Allah sa mu gane.
آمين.
Ashe sai mu takabarbari mun zo ƙarshe kenan ko? Shi ya sanya ranar sallah za mu tafi muna kabarbarin nan tun da safe. Kabarbarin nan zai kai mu ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To za mu ta yi muna zaune a masallaci muna wannan, sai Allah ya koma aiko wa'yansu mala'iku na daban, sai su gewaya su duba, sai su koma ga Allah. Allah ya fi su sanin halin da muke ciki. Yaya kuka baro bayina? Mun baro su sun gama Ramadan, suna zaune a masallaci a filin Idi, suna kabarbari, suna wai gode maka sun yi abin da ka sa su yi. Sai ce to idan mutum ya yi aiki ana bashi lada, ya rab ana bashi, to ku shaida ya ku mala'iku na gafarta musu.
الله أكبر.
Tun muna filin Idi za a yi mana wannan. Alhamdulillah. Shi ya sanya babu shaidanci a ce bayan an dawo idin ka buɗe wata shaidanci bayan an gafarta maka, ka zama kirimila kenan. Kun gane?
نعم.
Eh, godiyan maye wanda aka ce an gafarta mishi sannan kuma ya dawo tafka tsiya. Kun gane?
نعم.
Allah sauke.
آمين.
Sai ya ce me gaba?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Walamma kana shahru Ramadan, yayin da ya zama watan Ramadan shaharu sawm, Ana azumi ne, wa shahran mubarakan, kuma wata ne mai albarka mai yawan gaske, yurja fihi ijabatu du'a. To haka ana kwaɗayin amsan addu'o'i a cikinsa da yawa. Zakarallahu tabaraka wa ta'ala jawabahu ala su'ali jama'a, sai Allah ya amsa tambayan wa'yansu mutane ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a karibu rabbuna, shin Ubangijinmu kusa yake da mu?
وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Fanunajihi, don mu yi magana sannu sannu da shi,